الله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى نبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اجتبى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ya ce na neman addu'a ta da ta sauran 'yan uwa akan damuwa da baƙin ciki da ke yawan damunsa. To Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya yaye maka damuwa da baƙin ciki da dukkan waɗanda suke fama da cutar damuwa da baƙin ciki. Amma dai idan baƙin ciki ya yawa mutum, akwai yiwuwar bashi da lafiya ne, saboda bai kamata mumini lafiyayye ya dinga yawan baƙin ciki ba. Ba za a hana mutum baƙin ciki ba, amma dai ya zama yana yawan jin baƙin ciki, to akwai alamu na jinya ko shafar aljanu. Yau da ba haka mumini ya kamata ya kasance ba. In kuma ba jinya ba, to akwai wasa da imani da ƙarancin tawakkali, saboda Allah mahalicci yana tare da kai, yana sane da kai, yana cikin bukatunsa, akwai nemominsa da yawa a kanka. In ka rasa wata ni'ima, to kana da wasu birjik da yawa. Kuma duk halin da ka samu kanka akwai na ƙasa da kai. To yadda kake jinka a cikin kwata, to akwai wani a ƙasa da kai a cikin kwatar. In 'ya'ya ne kake da su takadararru, akwai waɗanda suka dama ka suka shanya baƙin cikin 'ya'ya. In baƙin cikin mata ne ko mata, akwai wanda ya dama ka ya shanye a baƙin cikin mata. Idan baƙin cikin sana'a ne ko na wurin aiki, akwai wanda sun fi ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku riƙa tuna da lura da waɗanda suke ƙasa da ku, kada ku lura da waɗanda suke sama da ku a wajen ni'ima. Lura da waɗanda ke ƙasa da ku a wajen ni'ima shi zai taimaka muku wajen gode wa ni'imar da Allah ya muku. Ni'imar musulunci kadai ta isa ta dinga sanya mutum farin ciki. Allah ya yi ka musulmi, wadda ko ba daɗe ko ba jima Allah zai saka ka aljanna. To wannan kadai ya isa ya zame maka dalilin farin ciki a koda yaushe. Don Allah da kai da masu damuwa irin taka, don Allah ku riƙa yi wa kanku nasiha, mu riƙa yi wa kanmu faɗa, kar Allah ya fushi da mu. To idan jinya ce ka nemi magani, in ba jinya ba ce ka yi haƙuri, ka dubi nemomin Allah a kanka, ka yarda da hukuncin da Allah ya maka. Duk halin da mutum ya samu kansa, Allah ne ya masa hukunci. Shi kuma hukuncin Allah ba a fushi da shi, ba a jin kunci a hukuncin Allah. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Mika wuya ake ga Allah subhanahu wataala. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al wuthqa wa ila Allah aqibatul umur. Duk wanda ya mika wuyansa zuwa ga Allah madaukakin sarki, to yayi riko da kwakwaran kulli, kuma dukkan al'amura ga Allah suke komawa. So da mai walwala da mai kunci da mai jinya da lafiyayye da matalauci da mawadaci da masarauci da fakiri da kowa ma, ƙarshe za a koma ga Allah ne. Da wanda ya samu da wanda ya rasa, duk ga Allah za a koma ya hukunci. To bai kamata wannan rayuwar ta duniya ta zame wa mutum sanadi da zai dinga rayuwa a cikin baƙin ciki ba. Ka riƙa ji a ranka cewa ba wanda ya samu yadda yake so. Abin da kake son yake sa ka baƙin ciki baka same shi ba, wani ya same shi bai fita daga baƙin ciki ba. Ba wanda ya samu yadda yake so. Yarda da Allah shine mafi girman ni'ima. Gamsuwa da wannan musuluncin shine mafi girman abin farin ciki da mutum zai samu. Sai jana Umar radiyallahu ta'ala anhu, Allah ƙara yadda a gare shi, yake cewa Allah ya ɗaukaka mutuncinmu da musulunci. Da mun nemi ɗaukaka na mutuncinmu ta wani abu ba musulunci ba, da Allah ya kaskantar da mu. To duk wani abu da kake gani a bayan musuluncin nan yake. Allah ya riga ya maka kowace irin gata, da kai da mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya mana maganin damuwa da bakin ciki. Duk wanda yake da yawan damuwa da bakin ciki ya riƙa yawan karanta Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa min al-bukhli wal jubni wa min al-ajazi wal kasali wa min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Wannan addu'ar idan mutum ya kiyaye ta yana yawan karantawa, insha Allah ta'ala, da bakin ciki da damuwa da 'yan hassada da mayu da 'yan kyashi da masu da katti masu jiran su gaggazawarka su yi maka dariya da bashi, duk gaba ɗaya za ka yi kace-kace da su. To rinka yawan karantawa, ana yawan maimaitawa, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani wal bukhli wal jubni wal ajazi wal kasali wa min ghalabati daini wa qahri rijal. Allah biya mana bukatunmu baki ɗaya. Wannan ya ce ya ji daɗin muhadarar da na yi ranar Juma'a, Allah ya saka da alkhairi, amin. Kuma ya ce kuma malam ko gaba da ni kake ne, insha Allahu zan gyara. Ko gaba yake nufi ko mene na? To ko to amma dai gaba ya sa, to kamar da shi nake amma zai gyara, to alhamdulillahi, ba da kai nake ba amma ka gyara. Sannan ya ce na ba su shawara akan social media. To insha Allah akwai gaba, mukan yi maganganu akai lokaci bayan lokaci, akwai gaba kuma insha Allah. Wannan ma ce a ba su shawara wajen mayar da hankali akan karatun addini, gaba ɗaya mutane sun biye wa al'adun arna da shiririta. Ito wannan shine abin da muke fama da shi. Muhadarar da muka yi ranar Juma'ar ma duk tana da alaka da wannan, duk yana da alaka da ciki, kuma alamun ta yi tasiri a zukatan mutane. Na gani a text, na gani a takardu, na gani a waye, duk alamun cewa ya yi tasiri wa mutane, kuma shine abin da ya kamata mu, kuma ba iyakanmu ba. In za ka gyara, ka gyara har da iyalanka in kana da iyalai, har da kannanka, har da kowa wanda duk za ka iya gyara shi, ka gyara shi. Kar a kashe maciji ba a sare kai ba. Ya ce malam Allah ya ji kan magabatanka, amin, da naku baki ɗaya. Me hukuncin aikin banki a musulunci? Aikin banki ya halatta, asalinsa shine ya halatta a musulunci. Matsalar shine bankin wani iri. In ka ce banki kawai kamfani ne na hada-hadar kuɗi, kai kuɗin goro ka ce haram ne aikin banki, ba kai wa abin adalci ba. Maganar da ake shine waɗansu dalilai ne suke sa ake haramta wasu ayyukan na banki, bankunan da suke mu'amala da riba. Kuma galibi ire-iren musulmanmu da suke aiki a bankuna duk su bari haramun ne, su watsar. To a tsammaninka idan duk musulmai aka ce haramun ne su bar aikin banki su watsar, me zai biyo baya, me zai faru? Yawwa, yawwa. So aikin banki irin wadda yake mu'amala da riba al'amari ne wadda yake bukatan fashin baki da ƙarin bayani da tafsili daki-daki. To kai tsaye ba za a ce masa halal ko a ce masa haram ba, amma min haithul asl, hukuncin asali shine halal ne. Kowane aiki duk neman kuɗi halal ne, sai in wanda haramiya ta shiga ciki sai a hana shi dan haramiyarsa. Ita ma kuma haramiya musulunci ya mata kallo kala-kala a wurare da yanayi daban-daban. So wannan ne yasa ba zan iya baka hukunci guda ɗaya ba. Idan kana da alaka da abin kai tsaye, to kai wala'alla tattaunawa da za ta sa ka fahimci matsayinka. Amma haka a dunkule a yi wa al'ummar musulmi hukunci na bai ɗaya, ba haka abin ba zai tafi a haka ba. Amin. Ai ayyukanmu waɗanda ba banki kaɗai ba, in ka biye wa ma'aunin kawai halal da haram, ai gwamnatinmu abubuwa da yawa sai ka ce ba za a yi ba. Sosai ayyuka da yawa ƙarshe sai mu samu kanmu a Boko Haram. Sosai ma. So wasu ma'aunai ne yasa ba mu Boko Haram ba. Ma'aunai ne da ilimi ya tanadar. In an rasa waɗannan ma'aunan shine kawai sai a haramta komai. Daga nan kuma sai a shiga wani abu daban ba a tare da an farga ba. Wannan ya ce wallahi ya shiga taitayinsa dangane da Zaburarwa da malam yayi akan lokaci bayan da muna cikin sakaci. Yace muna addu'a ga malam da mahaifan malam, Allah ya sa aljannar Firdausu ce makoma a gare mu da mu baki ɗaya. To wannan duk addu'a ce ba nagode, Allah ta'ala ya sanya aljannar Firdausu ce gaba ɗaya makomar mu da mu da iyayen mu baki ɗaya. Shin zan iya yin salatu duha a maimakon sallar idi da ruwa ya hana ni zuwa? A to ai ba ɗaya ba ne kai kuwa. Ai ba zai yi salatu duha ta zama gurbin, wato in ka yi idin ba za ka yi duhar ba. Inda ka samu idin ba za ka yi walahar ba kenan. Walaha daban, idi daban. Kawai idi ruwan sama ya hana ka zuwa baka samu ba, shikenan baka samu ba, Allah ya kai mu baɗi. Shikenan baka yi idi ba. Amma ba za ka yi walaha ta zama madadin idi ba, saboda hukunce hukuncen su ba iri ɗaya ba ne. Wanne ne mafificin zikiri a ranar Juma'a da ta zo dai? Mafi alherin wuni, wunin ranar Arafa, kuma mafi alherin abin da na faɗa da ni da annabawa kafina, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shine mafi falalar zikiri ranar Arafa, ko ta zo Juma'a, ko ta zo Asabar, ko ta zo yaushe ne ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba iya shi kadai ba, har sauran annabawa gabaninsa zikirin su kenan ranar Arafa. A wannan yake cewa tambaya ta ita ce, malam shin ya halatta ya ce yayi shayin ganyen wiwi? To ya halatta a sha wiwi din ne? Me ya bambanta shayi da ita wiwi din? Ban san me ya bambanta su ba. In dai wiwi ce, shi shayin yana hana ta ta zama wiwi ne, yana zai ƙara ɗumama ta ne ma ai. Bai halatta ba. Shin ya halatta ya ce ya yi amfani da mayi domin ya fitar da gemu, domin yana matuƙar son gemu? To ba laifi ba ne idan ba zai cutar ba, sai ka nemi shawarar likitocin fata. Yawa sai su baka shawara, ya zama ka yi consulting waɗanda suke da takhassusi akan abun kafin ka yi, kar ka cutar da kanka. Ka je ka manna haɓarka abin da zai zo kuma zo ana wankin gyambo. ‘Yan mata su ce ba sa son ka. To wani bawan Allah a nan yake cewa wai Allah ya yi wa alwalinsa rasuwa, suna samun matsala shi da matarsa, sau da dama tana kaiwa ƙararsa wajen iyayensa, suna wajen iyayenta, suna amfani da maganarta suna yanke hukunci, ba su saurari nasa bayanin ba. Mahaifinsa kuma in ya yi masa bayani baya fahimta. To ya ce ina mafita? To kaga da ya ce alwalinsa ya rasu, na ɗauka mace ce ta rubuto takardar. Me ya haɗa ka da alwali kana namiji? Shirgege da kai. Namiji baya alwali. In kaga namiji ya yi alwali, yaro ne bai balaga ba, ko kuma mahaukaci ne, ko kuma wawa ne dolo irin su kuɗin nan. Saboda shi amfanin alwali shine ya jibinci lamarinka. Shi wannan na aure wanda ya je karɓo maka aure wakilinka ne, ba alwalinka ba ne. Don haka karan kaɗa miya ne. Kun san karan kaɗa miya? Kun san bulugari shine in an kaɗa miya ake wanke shi a jingine, gobe ma ana so. Amma shi karan kaɗa miya an kaɗa jefa shi ake. Haka wanda ya karɓo maka aure, da ya karɓo maka aure ya gama aikinsa. Kai yanzu wuyanka ya kai yanka. Shikenan, iya wakilcin shine, iya wakilcin kenan, ya karɓo maka aure ya kawo maka, magana ta ƙare, ya yi tafiyarsa, khalas. Duk wata rigima kuma ka isa ɗauri, ka isa yanka, kai za ka rungumi kayanka. Kai ɗin da nufin ka sai kai ta matsa masa inda yana raye cewa ya ta hidimar aurenka. Ai kowace irin rigima ka isa ka yi ta. Allah ya ji kansa da rahama, amma dama nauyin rigimar aurenka baya kansa. To yadda kowa yake neman mafita, haka kai ma za ka yi ƙoƙarin neman mafita, ba sai da shi ba, ko yana nan ko baya nan. Kuma idan so kake wani ya tsaya maka akan hidimar, to a koyaushe ma za ka iya naɗa wakili. Shi wancan wakilcinsa ya wuce, ya ƙare, ko da bai rasu ba ma, so za ka iya naɗa wani, ce kai hidimar gidan nan namu gaskiya yana ka samu wani abokinka ko wani amintacce ko wani babanka ko wani waye, shikenan ka naɗa shi ya shiga cikin hidimar aurenka. Eh, shikenan.
Kana iya yin haka, amma dai wakili ne ba waliyi ba. Eh, ai ka wuce alwali. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya daidaita ku. To fitintunu irin na zamantakewa ta aure, kullum abin da muke faɗa wa mata su guji ɗiban matsalolin miji suna kai wa iyayensu. Duk matar da bata guji kai wa iyayenta matsalolin gidan mijinta ba, to tana kusa ta kashe aurenta, bata shirya ba. Domin abin da yake faruwa kenan. Abin da yake faruwa kenan, sai ka ga wajen 'yan hizba ko kotu ko shari'a commission ko wani wuri dai da ake rigima, ka ga uwar mata ta tasa yarta a gaba, ta je ta hura wuta sai an kashe auren yar. Ita kuma yar in ka tsananta bincike ta gefe gefe zai gane tana matuƙar son mijinta, uwar ce yanzu take so sai auren ya mutu, kuma ita ce takar auren. Saboda ita ce ta fidin ɗin uwar abubuwa ƙarya da gaskiya har uwar ta washe mijin, ita kuma tana son kayanta, ta fi uwar sanin amfaninsa. To shine matsalar. So mata yana da kyau su duka fahimtar irin wannan, amma ba sa iya ganewa. Shi mai bakin ciki kullum so yake ga yadda zai juye bakin cikinsa. To maimakon su samu wata kawa ko wani haka wadda za a juye bakin cikin ba iyaye ba, a'a, yawanci sun fi sabawa da iyayensu mata, sai je a nan za su juye bakin cikin. Shi kuma galibi mai bakin ciki in ya juye hucewa yake. To ta lafta uwarta bakin ciki, ta kuma ta huce. Me zai faru in aka yi haka gobe, aka yi haka jibi? Allah ya kyauta. To takarda ta ƙarshe ke cewa tambaya ta ɗaya, ingancin yin taron suna in an haifu an samu ƙaruwa ta ɗa. Tambaya ta biyu, sahihancin kawo raɗin suna masallaci don a sanarwa jama'a ana neman addu'a. Tambaya ta uku, wanne ne ɗaya daga cikin waɗannan tambayoyin ya fi zama bidi'a don kuɓuta daga sharrin shaiɗan? Ya ce hazawar salam. To ko ɗaya ba bidi'a. Shi raɗin suna na sha faɗa, ban san da wani yare zan faɗa ba. Shi raɗin suna, asalin shari'ar raɗin suna shine sanya wa yaro ko yarinya suna, shine shari'a. Amma ta yaya za a sanar, wani al'ada ce. Ta yaya za a sanar, wani al'ada ce. A tara mutane a ƙofar gida ne, ko a faɗa musu a masallaci, ko a rumfar shayi, ko a duk al'ada ce. Idan an yi haifuwar, mata su taru a gidan su cinye ɗan naman da aka yanka ɗin, a ci shinkafa, ko kuma kar a yi, duk wannan al'ada ce. Duk wannan al'ada ce. Wanda ya ɗaukan ma kansa da sauƙi da aka yi haihuwa ya ce wa uwar ɗan, wannan yaron sunansa Ibrahim, khalas, ya ce na gama da zancen nan, shikenan, ya yi daidai, suna ake so ya sa kuma ya sa. Wanda ya ɗiba da faɗi ya tara mutane ya ce jama'a salamu alaikum, abin da ya sa na tara ku an mun haifuwa na sa wa ɗan Ibrahim, shi bai kowa laifi ba, haka ya ga zai iya. Ya raba musu minti da goro, yana da kuɗin yin hakan ɗin ba komai. Wanda ya ga ya zo masallaci ya shelanta jama'a an mun haifuwa na sa ana Ibrahim, shikenan, ya yi daidai. Ba shi da mahalli, ba shi da wuri, ba shi da lokaci. Jama'a an fahimta? Kawai dai a saka, shikenan. Amma kullum abin da ya fi kama da musulunci shine ɗaukan mai sauƙi. Shi ya fi kama da abin da Allah yake so, ɗaukan mai sauƙi. Shi yasa wani bawan Allah ya yi suna, ya yi suna irin na da. Daga baya da aka zo yayin suna irin na yanzu da ya ɗan gwada irin na masallacin nan, ya ce shegu yan izala she sun daɗe suna. Ya ga da ashe sai ya dafa shinkafa ya fitar bayan asuba. A kwana a gidansa ana girka shinkafa, ana tuwo, ana miyar kuɓewa da waye da sauransu, saboda gobe za a yi suna. Kawai ya ga ashe ma abin da sun fulle da asuba ya gaya wa liman kawai shikenan an wuce wajen. Ya ce shegu. To duk yadda mutum ya ɗauki abin da sauƙi shikenan. Sannan mu kanmu a sunnance idan muka ɗauka cewa masallaci ne wurin faɗa, mun yi kuskuren fahimtar abin.
Manzo Allah sallama ya taɓa faɗa a masallaci, aka yi masa haifuwa, da aka yi sallah asuba ya miƙe ya ce an mun haifuwa, na sa sunan babana Ibrahim. Shikenan. Wannan shi ke cewa ya halatta. Ya halatta in kaga jama'a ko a masallaci ko a ina kaga jama'a ka sanar da su, ya halatta. Kai in ka ce a taru ma ka faɗa, ba zai zama laifi ba. Ba ta yadda zai zama laifi. Al'ada ce, ba ibada ba ce, balle mu kira shi bid'a. Yanzu irin yadda iyayenmu suka yi, duk sunan mu ai da haka aka yi ko? Yadda iyayenmu suka yi tara jama'a ƙofar gida a raba goro a faɗi suna, ba wani bid'a a ciki, dama ba ibada ba ne, al'ada ce. Ibada ita ce yankan dabbar shine ibada. Jama'a an fahimta? Al'ada ce, amma tunda kun samu kun ture ta, an samu sauƙi, shikenan ta wuce. Amma wanda suka yi ada a daina musu kallon yan bid'a ne, su sun yi kaza, sun yi komai bid'a, komai bid'a. Kawai an yi ya wuce, shikenan. Yanzu yayi ya canza, dama ba dole ba ne, shikenan an canza yayin, ya koma wani abu daban. Yanzu komai ya zama social. Kai idan kai suna a WhatsApp ma ka gama. Wallahi ko a Facebook ce na samu karuwa ta haihuwa, na sa mata suna kaza, ko na sa mata suna a Facebook ko a WhatsApp, shi ta yi suna malam. Shikenan. Ba ga kowa ma balle ya nemi minti ko goro ko agogo dabino ko shikenan. Jama'a an gane? So a ɗauki abun da sauƙi da Allah, ba abu ne na zafin kai ba. Su kuma taron mata na suna shi ma ba a yadda shari'a ta hana. Kawai in ka ga za ka iya ɗaukan wannan hayaniyar, shikenan. In an yi ba matsala, a dako a gidanka, a yi sace-sace, a yi ta rigima, ba matsala, ka ɗauka. Yi? In ka ga cewa baka son hayaniya, baka son hargowa, ko kuma aljihunka bashi da nauyi, kar ka zo ka ta ɗan rabin buhun naka da ka aje a cinye shi duk abubuwa su kare, kaga cewa tattali ne, ka ce ba za ka yi ba, shikenan. Duk wanda ya zage ka ya zage kansa. Shikenan jama'a. So mu ɗauki abin sun fahimce shi. Kar ka je kai ta rigima da matar ka ce kai bid'a ne, kai haramun ne, kai waye, ku ustazai ne, ku kaza ne. A kar ma ka raba da addini, ka ce mata kawai bana ra'ayi. To bid'a ne ke nace, a sai bid'a, kawai bana ra'ayi. Ya shinkafar tawa za ki zo ki mun abu nan? Shikenan. Kana ta kare. Kuma kaga za ka iya ka ɗauka ka ce gashi ga rabin buhu nan, ga fulawa nan, nawa kuke buƙata? Ta ce 15,000, ka irga ka bata. Shikenan. Za ka iya ne. Ba na ba ciki. An fahimta ko? Yawwa, Allahu ta'ala a'lam. Allah ya mana albarka baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وباركنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم ولاة أمورنا. اللهم اجعل ولاتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.